Haɗin zuma, citta da tafarnuwa suna taimakawa wajen kawar da waɗannan matsaloli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Haɗin zuma, citta da tafarnuwa suna taimakawa wajen warkar da waɗannan matsaloli. Suna warkar da, na farko, haɗin nan yana warkar da matsala ta mura. Na biyu, yana kawar da matsala ta ulcer. Na uku, yana kawar da ciwon gaɓoɓi. Na huɗu, yana kawar da hawan jini. Na biyar, yana kawar da abubuwa kamar matsanancin ciwon marar al'ada. Na shida, yana kawar da matsalar yawan mantuwa. Na bakwai, yawan ciwon ciki. Na takwas, matsalolin zuciya. Na tara, rashin daidaituwar al'ada. Na 10, narkar da cholesterol. Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Saboda haka mutane sai a dage, kamar yadda lokacin sanyi ya zo, a dinga samu ana yin wannan haɗi, yana matuƙar taimakawa. Yadda dai za a yi haɗin shi ne, za a samo zuma, za a samo citta, cittar ya kasance ko busasshiya ko ɗanya, da kuma tafarnuwa. Za a same su a yi blending ɗinsu, a tace su, a zuba su a kofi a dinga sha. Idan kuma kana so ka yi amfani da ɓangaren mura ne, akwai wani haɗi mai sauƙi wanda za ka yi shi, insha Allahu za a samu sauƙi. Kamar ɓangaren mura, ana haɗa citta da tafarnuwa, ginger kenan ɗanya, a samu tafarnuwa a dafa ta a haɗa da kanumfari. Na uku, za a ɗan samo lemon tsami rabi a yanka shi a matsa a ciki. Na biyar, za a samu Lipton haka a haɗa. To idan kana irin wannan haɗin, Allah da ɓangare na mura za ka samu sauƙi. Musamman idan ka sa ɗanyar cittar ta yi yawa, duk abin da ya shafi maƙogwaronka na problem za ka samu sauƙi da yardar Allah. Sannan na biyu, akwai matsala da muka faɗa na ulcer, shi kuma za a samu zuma da citta da tafarnuwa, ba a samu a dafa citta da tafarnuwar a guri ɗaya, sai a tace ruwan kamar kofi guda, sai a samo zuma sai a zuba a ciki a dinga sha. Insha Allahu cokali kamar ka samu da safe ka sha, da rana, da daddare sau uku, da izinin Allah matsala na ulcer za a samu sauƙi. Shi kuma ɓangaren ciwon gaɓoɓi, wannan haɗin za ka dinga shan shi, shi ma exactly yana kawar da waɗannan matsalolin kamar yadda muka faɗa. Muka ce akwai matsalar mura, ulcer, ciwon gaɓoɓi, hawan jini, matsanancin ciwon mara na al'ada da yawan mantuwa, ciwon ciki, matsalolin zuciya, rashin daidaituwar al'ada, narkar da cholesterol. Kar ku manta, idan wannan ne ziyarar ku na farko wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Sai a yi mana sharing ɗin wannan bidiyo zuwa 'yan uwa ga abokan arziki domin su amfana kuma a amfanar da al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun gode. Kar ku manta da clicking da like, da mai buƙatar tambaya na iya mana magana a comment description. Mun gode.